To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi, wannan shi ake kira da duk nisan gari akwai fa na gabansa. Bisa yadda asirin wayannan 'yan taron da suka kashe wayannan baiwar Allah da yaranta guda shida har da ita ta bakwai. Amma bari ku ji abubuwan da ya faru a cikin wannan bidiyo, masu kallon mu da masu sauraron mu a tasha mai albarka. Tashar Arewa Blog TV mai ɗimbin albarka. Haƙiƙa addu'ar da 'yan uwan mamatan suka yi, addu'a fa Ubangiji fa ya karɓa kawai za a ce. Shi yasa yanzu abubuwan da yake faruwa, duk inda ake neman jami'i ko kuma a ce shugaba a jihar Kano, wato Chief babban ɗan sanda Abdullahi Haruna Kiyawa, ya yi ƙoƙari kuma iya iyawarsa bisa yadda ya bankaɗo wayannan asirin matasan ƙwaya uku da suka kashe wayannan mamatan har cikin gidansu da ke cikin Ɗorayin jihar Kano. Turƙashi. To masu saurare, ku ƙara gyara zama tsaf kafin mu ja ku da zance. Kada ku manta, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce kawai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai afkuwa ta afku, kuma mai faruwa ta faru. Bisa yadda abubuwan da yake faruwa. Babban abin da ya faru kuma babban dalilin da ya sa asirin nasu ya tonu, akwai wani matashi wanda aka fi saninsa da Umar, wanda yake zaune a Ƙofar Mata, shi ma da sa hannunsa a kisan da aka yi, saboda za a iya cewa shi ne nan jagaba, ma'ana shi jagoranci ɓangaren wannan ta'addanci da ya faru. Ashe dama wannan kisan da aka yi a kwanakin baya da aka yi shi a wannan unguwar da aka ce an kashe ɗan ƙanin babarsu, ashe dama ba kowa ne kashe ba, shi ya kisan da hannunsa, wa iyazu billahi. Wannan dalilin ne suka shugaba ko kuma a ce jagaba intacce wanda ko aka fi saninsa da Abdullahi Haruna Kiyawa, mai magana da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya gurfanar da shi da hukunci mai tsanani bisa yadda ya fito ke faɗa wa duniya gaskiyar fa abin da ya faru, kisan da aka yi a kwanakin baya. Kar a zargi kowa, kawai shi ne kisan nan da hannunsa, kuma wannan kisan shi ne nan ya jagoranci wannan kisa. Hakan ne saka 'yan uwan mamaciyar suka fito suke ta kokawa bisa yadda suke cewa mai girma gwamnan jihar Kano da masu hannu da shuni su ƙwato musu haƙƙin 'yan uwansu da aka raba su da alfaharinsu kuma aka raba su da farin ciki a taƙaice. Hakan ne saka shugaba ko kuma a ce jagaba gwamnan jihar Kano, wato Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ake masa kira da laƙabi Balarabin gwamna, ya shiga ya ce za a yi adalci kuma za a yi aiki bil haƙƙi da gaskiya, saboda abin da yake faruwa yanzu, jama'ar da abin ya shafe su da wanda suke Ɗorayi Ciranci sun ce su abin da suke roƙo a gurin Abba kuma suke nema a gurin mai girma gwamnan jihar Kano, sun ce don Allah wanda suka kisan nan su kawai a bar su, su ƙyale su, a bar su su yi musu hukunci da hannunsu. Amma in suna hannun ma'aikata, sun san ko ba daɗe ko ba jima za a sake su, ma'ana za su shaƙi iskar numfashi ta 'yanci. Shi yasa suke roƙon masu hannu da shuni, don Allah wannan masu laifin a bar su kawai su yi musu hukunci su isu, saboda sun san ba za su kai labari ba.